Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwana ma'abuta kallon shirin mu mai dogon zango, Kuɗi ko Hauka. Ina mai ba ku haƙuri akan ba mu sa ba satin da ya wuce. Wannan satin ma na yau ba za mu samu damar sawa ba. Dalili, muna ɗan wasu gyare-gyare ne na ƙara ƙayatar da ku akan shirin namu na Kuɗi ko Hauka, da ƙara kawo muku wani sabon salo daga ciki. Da haka insha Allahu sallah da sati 2 za mu ɗora muku sauran episode ɗin da suka rage. Za mu ɗora, za mu ci gaba daga episode 9 zuwa abin da ya kai ƙarshe. Kuma muna mai ba ku haƙuri, da Allah ku yi haƙuri. Wani ɗan gyare-gyare ne muke na wasu 'yan matsaloli da muka gani, kuma da ƙorafinku da kuke na matsaloli shine za mu gyara. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwana ma'abuta kallon shirin mu mai dogon zango, Kuɗi ko Hauka. Ina mai ba ku haƙuri akan ba mu sa ba satin da ya wuce. Wannan satin ma na yau ba za mu samu damar sawa ba. Dalili, muna ɗan wasu gyare-gyare ne na ƙara ƙayatar da ku akan shirin namu na Kuɗi ko Hauka, da ƙara kawo muku wani sabon salo daga ciki. Da haka insha Allahu sallah da sati 2 za mu ɗora muku sauran episode ɗin da suka rage. Za mu ɗora, za mu ci gaba daga episode 9 zuwa abin da ya kai ƙarshe. Kuma muna mai ba ku haƙuri, da Allah ku yi haƙuri. Wani ɗan gyare-gyare ne muke na wasu 'yan matsaloli da muka gani, kuma da ƙorafinku da kuke na matsaloli shine za mu gyara. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka alkhairi.